Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 9. Hello? Aka ƙara faɗa daga can ɓangaren, sai dai ta kasa magana. Tana shirin katse kiran cike da faɗuwar gaba ta tsinci muryar macen. Ƙanwarsa ce Habiba, yaya Aliyu yana cikin wurin likita suna magana. Da wani irin matsanancin tsoro ta watsa mata tambayar kamar da tsawa. Me ya same shi? Wani asibitin? Sai da Habiba ta ɗan yi shiru kafin ta yi magana cikin rashin wayo. Anti Muhibba ce ta yi ɓari, ya bar wayar a ɗakin ne. Idan ya dawo zan faɗa masa kin kira. Da sauri ta katse kiran ta kuma goge lambar daga wayar. Ta san ba ta son Muhibba, ba kuma ta tsane ta ba. A'a, kishinta kawai take. Sai dai fitar cikin ya zo mata a bazata. Bata san sanda ta shiga fitar da hawaye ba. Ta ajiye wayar a gefe ta hau fito da kayan girki jikinta a sanyaye. Bata taɓa jin tausayin Muhibba ba sai wannan rana. Tana cikin gyara kayan miya ta tana bata ma tambayi antinta me za a ɗora ba. Tana niyyar fita ne kuma ta ji wayar ta ɗauki ƙara. Jiki a sanye ta ƙarasa ta ɗaga. Lambar Aliyu ne. Ki yi haƙuri, wacce ‘yan rawar kan ce ta ɗaga. Ta faɗa miki mana asibiti ko? Kar ki damu fa, zan zo ɗin. A ina za mu haɗu? Ita ko wani irin rashin adalci ne zai sa ta nemi ganinsa a yau, duk da tashin hankalin da matarsa take ciki. Ko ba komai a yau Muhibba ta cancanci duk wata alfarma. Da haka bata yi ƙasa a gwiwa ba ta shiga girgiza kai kamar yana gabanta. Ka yi haƙuri. Ni ma ce maka zan yi Hajiya ta karɓi wayata har sai na koma gida sannan za ta bani. Yanzu haka ina gidan Yaya Munir. Wannan wayar Anti Bilkisu ce. Kenan ba za mu haɗu ba? Ka yi haƙuri don Allah Sweet Ali. A yau Muhibba na buƙatar kulawa ka. Ka ce ina mata sannu. Zuwa gobe zan san yadda za a yi mu haɗu ko bayan tashi daga makaranta ne. Yau ita ta samu wannan alfarma a gurin sarauniyar masu kishi? Ya faɗi cike da zolaya yana ‘yar dariya. Murmushi kawai ta yi mai sauti. Ai ina tunanin gida za su wuce da ita har sai ta samu lafiya. Na ga yin nata sai wani kallo suke watsa min kamar ni na janyo zubewar cikin. Ita kanta illo ɗin ba don darajar granny ba, da sai na faɗa mata magana da za ta hana ta bacci. Ta gane illo ɗin da yake nufi, wato mama mahaifiyar Muhibba. A duniya ya sha faɗa mata ya tsani matan nan saboda ko kallo bai ishe ta ba har gobe. Idan ma ya gaida ta amsawar kamar mai taunan maɗaci haka take yin ta. Allah ya ba ta lafiya, ta furta cike da tausayawa. Ke na yi wani karambanin. Wayar ki na so mu kira kafin wannan. Har kuma saƙo na aika da ban jikin ɗauka ba. Ta fiddo ido waje gami da dafe ƙirji. Da gaske? Yes, amma na ji kamar kin razana. Me a ciki? Menene dan Hajiya ta san da zamana? Ko kina tunanin lokaci bai ba da za mu bayyana abin da ke zukatanmu? Saboda Allah na gaji da wannan boyan. Ta ɗan sauke ajiyar zuciya. Me ka rubuta a saƙon to? Idan kin koma gidan kya gani, sai an jima. Ya katse kiran. Nan da na hankalinta ya tashi, har garin sauri ta kira shi kiran Yaya Munir ya shigo ta katse. Sai da ya kusan katsewa sannan ya ɗaga. Me za ki ce min kuma? Ta marairaice, kai haƙuri. Wallahi ni ma yanzu bana tsoron ƙwan ya fashe kowa ya ji. Kawai dai na tambaya ne don na sani, amma ka yi haƙuri. Sai da ta kwashi mintuna 3 tana ba da haƙuri, ƙarshe ya haƙura ya shiga ƙarfafa mata gwiwa kar ta je shaka komai akan abin da yake ‘yancinta. Yana ƙara nuna mata muddin ta bari ta auri mijin da bata so, to za ta tafka kuskure. Ita kuwa sai ƙara hawa take gami da hango gaskiyar haka. Tana ji kira na faman shigowa ta ƙi ta mai da hankali a kai. Sai da aka soma wani na ƙarewar kati, sannan ta tuna ita ta kira. Suka yi sallama bayan ya ɗora ta akan hanyar da za ta bi ta fidda abin da ke ranta idan Hajiya ta mata zancensa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta goge dukkanin shige da ficen lambarsa a cikin wayar. Hamdala ta yi kafin ta fita ta kai wa anti wayar. Me zan dafa? Ta katse anti Bilkisun da ke ƙoƙarin ɗaga wayar mijinta. Cikin mai da hankali ga waya a gaggauce ta amsa ta. Duk abin da kike so ki dafa kawai. Hello? Ta ƙara shaida ɗaga wayar Munir. Da sauri Ramla ta yi gaba, tana jin anti Bilki na bashi haƙurin da cewar ba ita ke amfani da wayar ba. Can kuma ta ji tsakinta da masifa. Taɓe baki Ramla ta yi, don ta san kaɗan daga aikinta kenan. Ko a jikinta, nan tana da tabbacin zai wahala ya Munir ya iske ta a gidan. Ai kuwa ta ci sa'a, don tana kammala girkin shinkafa da miya suka ci. Bata ko biyo mitar anti Bilkin ba na ƙarar mata da kuɗin waya da kuma haɗa ta da mijinta da ta yi. Ta tattara ana la'asar ta yi gaggawa barin gidan. Cike da ƙwarin gwiwa ta doshi gidansu, don kuwa tana ji daga zuciya da gangar jikinta, yanzu tana da abin faɗa, tana kuma da abin da za ta kare kanta. Ta gaji da ɓuyar. Gida zan tafi da ita, ba zan bari ta koma gidansa a wannan halin ba.
Ba kuma zan bari kakarku ta ci gaba da juya min yara na san ranta ba. Dole wannan karan aiwa abin tufka. Faɗin mama tana huci cike da takaicin halin da Muhibba ke ciki. Duk wannan ƙarfin ikon tana yi ne bayan tafiyar Abula gida. Dan a farko Abula ta kasa ta tsare cewar kafar ta kafar Muhibba. Ita za ta kula da ita. A cewar ta ta ga jiya kuma ta ga yau. Don haka sai dai ta koyar da wankan jego. Da kyar su Justice suka lallaɓa ta ta bar asibitin. Ta zuba mahaifiyarta idanu tana mai jin hawa yana sauko mata akan kuncinta. Sosai ta goyi bayan hakan. Ta ji kuma ta gani za ta koma gidan iyayenta. Komawa da za ta zama na har abada. Wannan na nufin alaƙarta da Aliyu ta ƙare. Lamshe ido ta bayan ta share hawaye, ta yi shiru kamar mai bacci. Tana ci gaba da sauraron yadda yayyinta maza da kuma maman nata suke faɗin albarkacin bakinsu. Dan babu wanda bai taɓa ganin cin kashin da Aliyu yake mata ba, musamman mazan da suka fi kowa sanin har gobe bai bar shaye-shaye ba. Ta tuno yadda komai ya faru har ya sanadiyar faɗuwarta da kuma suma. Tana zaune ne a falo ta zuba talabijin ido, sai dai rabin hankalinta ya tafi ga tunani. Cikin wannan hali ta ji bugun ƙofa kamar za a ɓalla. Da hanzari ta miƙe ta fito tsakar gidan. Shakka babu bugu ne. Wannan yasa ta tuna bai fita da mashin ɗinsa ba. Asali ma mashin ɗin kwana 2 ta bar ganinsa. Ta kuma ji yana waya yana kiran sayarwa zai ya sayi wani. Hijab ta zira gami da ɗaukar mukulli, jiki na rawa ta nufi ƙofar. A ranta tana mamakin abin da yana shi ɗaukar nasa mukullin. Kai tsaye ta buɗe gami da kauciya, ganin mutum ya shigo a hargitse kuma yana tangaɗi. Ji ta cikin ta yi wani irin murɗawa. Tabbas yana sha, amma duk ranar da ya niyyar sha, zai umarce ta da ta fita daga ɗakinsa ya kulle. Takan sa kunne ta je yana tambelansa har bacci ya kwashe shi. Kusan rabin mayan a kiran sunan Ramlat ko kuma bebi zai ƙare, sai kuwa zage-zage. Ki rufe ƙofar, kin tsaya kina kallo na kamar farin wata. Ya furucin da muryar 'yan maye. Jiki na rawa ta rufe, suka koma ciki tana ambatan Allah a zuciyarta. Abin da kawai take tunani bai wuce na kasancewar mashayi uban ɗan cikinta ba. Ta shafi cikin da tunda ya murɗa bai saki ba, tana kuka sosai. A haka ta iske shi, ya zube akan dining table yana buɗe kulolin abinci, gami da watsar da murafan a tsakar fala. Ba dan plastic ba ne da ya fasa mata. Ke ban hana ki min tuwo a gidan nan ba? Ta share hawaye, ya za ta yi? Abin da ke cikinta shi yake muradi. Ta kasa cin komai tun safe, ganin kuma sun jima ba su ci ba ne ya sanya ta ta girka. Ka yi haƙuri. Miƙewa ya ƙaraso inda take, ba zato ta je ya ɗauke ta da mari. Abin da tun da take za ta iya cewa ba a taɓa marinta ba da girmanta. Wannan ta sa ta yi baya a gigice. Ba kuma zato ta bugu da bangon da ke gefen 3 steps na hawa dining ɗin, wanda ya sanadin gocewarta ta faɗa kan cikin da ko fitowa bai ba. Ba shiri ta saki wani ƙara gami da ambatan Allah. A hankali ta daina motsi. Shi kuwa ya nuna ta da yatsa. Tsabar raini ya shiga tsakaninmu, shi ne za ki kwanta bacci ina magana? To don uwar ubanki ki ta baccin mana, aikin banza. Ta ƙara rintsa ido. Tabbas ta ji wannan kalaman can ƙasan kanta, kuma kamar a mafarki. Ko da ta farka a gadon asibiti ta ganta, Abulla a gefenta tana share hawaye da surutan kada Allah ya sa ta mutu bata ga yaran Aliyu da Muhibba ɗin ba. Ta ƙudurce wannan buri na Abulla ba zai samu ba da yadda Allah. Ta haƙura da Aliyu ko da sansa zai zama ajalinta. Ta ba shi damar auren duk wacce yake so. Ita kam karatunta da ya ce baya so shi za ta koma yanzu. Bangaren iyaye sun ɗauka a karan kanta ta ce ba za ta koma makaranta ba. Dan ita da Aliyu ne kaɗai suka san sirrin rashin komawa ta, kuma dudan ya ƙuntata mata ne ya ce ba za ta koma ɗin ba. Tana ji yayyinta suka fita a ɗakin sakamakon sallamarsa amarya da sauran mutanen gida. Aliyu na tsaye a farfajiyar asibitin, shigowarsa kenan. Ko kallonsa ba su ba, shi ma ya bi su da kallon banza da harara. Yana tafe yana tunanin me ya yi mata. Daki daki ya tuno dukkanin yadda aka yi. Yana tangaɗe ya kife akan kujera bacci ya awon gaba da shi. Bai farka ba sai da sanyin asuba ya ratso falon. Cikin mamaki ya tashi gami da dafe kansa da ke ɗan sarawa. A hankali ya shiga tariyo abin da ya faru daki daki. Shi dai ya san sun sayi kayan maye da abokinsa a nan, kuma suka sha a motar abokin nasa, banda ji baba, wanda ke tuƙi yana musu dariyar rashin haƙurinsa har su ƙarasa gida. Do cikinsu shi kaɗai ne ya aure, banda su da ke ƙoƙarin haɗa takardun digiri. Bai manta sanda suka kawo shi gida ba suka yi gaba. Bai kuma yi ƙasa a gwiwa ba wajen bidirin da suka yi da Muhibba. Da hanzari ya miƙe ya nufi hanyar ɗakinta. Ba ta nan, ban ɗaki ma haka. Ya fito da niyyar nufan nashi ɗakin, ya hango mutum kwance a gurin dining table. Jiki na rawa ya ƙarasa. Ba ƙaramin kaɗuwa ya bi na ganin jini. Kai tsaye kira family doctor ɗin su Muhibba da ma jama'ar gidan. Ba ɓata lokaci ya mishi bayanin halin da take ciki. Sanin tana da ciki ya sanya shi ba da umarni a kawo ta asibiti.
A gigice ya fita da zimmar ƙwanƙwasawa maƙwabcinsa, ya ci sa'a ya fito don zuwa masallaci. Lirwan ya dube shi. Lafiya ko Aliyu? Me ya faru? Muhibba ba ta da lafiya. Taimaka mu kai ta asibiti, nan kusa ne don Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba suka je asibitin aka karɓe su, sannan suka wuce masallacin asibitin suka yi sallah. Kuma likita ya tabbatar da fitar cikin. To kuma shikenan sai a dinga min kallon mai laifi? Ya ƙara shaida tsaki, dan shi dai ya san da a ce a hayyacinsa ne, ba zai yi wannan gangancin ba. To tunda ta faru ta ƙare kuma ai shikenan. A rana aka sallame ta bayan an tabbatar da babu wata matsala. Mama ta tattara ita suka koma gida. Ita kanta ta ji daɗi da ta ji Muhibba na batun a raba aurensu da Aliyu. Dama ranar da take jira kenan. A ɓangaren Ramla ko da sallama ta shiga gida. Ta yi wa Hajiya sani da gida, amma ko kallon arziki bata samu ba. Da sauri ta wuce ɗakin su. Sai dai tana shiga ta ji an rufe ƙofar. Da hanzari ta waiga. Hajiya ce tsaye da wayarta a hannu. Ta ƙaraso tana dubanta. Zauna, magana zami. Ba musu ta zauna a ƙasa ta sadda kai. Banda Hilal, akwai wani da kike kulawa ne? Ta kalli uwar, sai kuma ta sadda kai. Jin ba za ta yi magana bai sa Hajiya ƙara magana. Na tambaye ki ba dan ban riga na sani ba. A'a, ina so ne da bakinki in ji kin faɗa. Idan akwai shi ya sunansa, kuma tun yaushe kuke tare? Ta rintsa ido tana mai jin ko ina na jikinta na amsa kuwar Aliyu. Gwara kam a yi ta ta ƙare. Sunansa Aliyu. Wani murmushi na baƙin ciki da takaici Hajiya ta yi. Shi dai wanda ke ƙara miki ƙaimi wurin ganin kin bijire mana, kin saba umarninmu, kin ci amanar mutumin da ya yi dakon jiranki, kina cikin hayyacinki kuwa? Daga kalaman Hajiya ta gane cewar bincike ta mata a waya. Ta ɗan turɓune fuska yayin da idanunta suka cicciko da ƙwalla. Wallahi Hajiya ina son shi, kuma shi nake son au. Bige bakinta da Hajiya ta yi ne dakatar da ita, lokaci guda hawaye suka shiga kwaranyo mata. Kin isa? Har kin isa ki buɗe baki a gabana ki ce wani Hilal kike so? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Rabi'atu. Ashe zan ga wannan rana? Ke Ramlatu, baki isa ba. Na ce baki isa ba don uwarki. Babu wanda zai hana auren nan. Wato kin raina mu, kin raina mahaifinki. Uban wa ya ce ki ce kina son Hilal kuma ki amince da aurensa? Hajiya ta ci gaba da faɗa. Yi take tana ƙarawa, ita kuwa Ramla sai kuka take. Duk abin da Hajiyar ke faɗi, ji take babu abin da zai sa ta fasa son Aliyu. Tashi hankalinta kawai ya ɓaci ran Hajiyar, banda haka babu wani abu. Hajiya ta gama faɗanta, sai kuma ta wani nasiha da nuna mata kuskuren yin nema cikin nema, da kuma hanyar da ta ɗauko wanda ba za ta ɓulle ba. Ita kam shiru kawai tai, ba don tana aminta ba, ba don kuma za ta sauya ra'ayi ba. Hasali ma ji take kamar ana buɗe zuciyarta ne ana ƙara mata soyayya Aliyunta. Ki yi haƙuri Hajiya, ta faɗi tana riƙo zaninta ganin ta miƙe a fusace za ta fice, kuma ba ta da niyyar za ta ba ta wayarta. Kallanta Hajiya ta yi, ita ta haifi Ramla, da haka ta san kafiya da taurin kai irin nata. Ba zai yiwu a ce lokaci guda ta sadu da ba. Wannan kaɗai ya tashi hankalinta ganin cewa da gaske yanzu ba ta son Hilal, kuma dole ta aure shi. Haƙuri ɗaya ne ki cire yaron nan daga ranki. Dan waya zan baki, amma sai kin kammala jarabawa. Ba abin da zai sa a fasa aurenki da Hilal. Don haka ki bar mafarkin nan. Daga nan ta sa kai ta fice. Kukan Ramlat na abu biyu ne, ƙwace wayarta da kuma batun auren Hilal da Hajiyar ta jaddada mata, duk da ta san cewar ba ta son sa. A nan ta gane shirin ba zai mata amfani ba. Kawaici da kau da kai ba za su ƙare ta da komai ba, face tsananin baƙin ciki da kuma nadama. Za ta cutar da kanta kamar yadda Aliyu ya faɗa mata, muddin ba za ta fito fili ta nuna ta sauya ra'ayi ba. Ranar baccinta ya kasance rabi da rabi. Duk juyi Aliyu take tunani, sanin da ta yi baccinsa ragagge ne idan bai ji muryarta ba. Sai kusan asuba sannan bacci ya awon gaba da ita. Ranakun da suka biyo bayansu za ta ce ba masu daɗi ba ne sam a wurinta, domin kuwa Hajiya ta sa mata takunkumi a kan waya. Ba tare da sanin cewar tun a satin da hakan ta faru ba, ta haɗu da Aliyu a gidansa Amra, ya kuma cika alƙawarin kawo mata ƙaramar waya wadda za su dinga magana a ɓoye ba tare da ta bari a gida an san da wayar ba. Nutsuwa da mai da hankali ga jarabawa su ta wayar da ta yi har suka kammala, ya sa Hajiya ganin kamar ta fara mancewa da Aliyu. Dan ta Hilal suna hira a wayar Hajiyar, bai kuma damu da jin cewar an ƙwace wayarta ba. Haka kawai shi ma sai ya ji hankalinsa ya kwanta da haka. Ganin lokacin suna shirin jarabawa ne ko ya sa shi ɗauke ƙafa daga gidansu, sai dai ta waya. Shi ɗin ma ba koyaushe ba, dalilin yana jin nauyin Hajiyar. A gefen Aliyu, har sannan Muhibba bata dawo ba, don kuwa sosai ta tayar da bore akan ta gama zama da Aliyu. Iyayenta ko babu wanda bai goyi bayanta ba.
Abulle ce ta yi tsalle ta dire akan babu mai raba auren nan. Sai da Muhibba ta yi wata 2 cif a gida, sannan Abulle ta taka har ɓangaren Justice da zammar maida ta. Ta kuwa ce sai dai takardarta. Ke Hibbatu, kar fa ki ga ina lallaɓa ki dan ina son ki, baki isa ki kashe sunnar ma'aiki ba. Aure abin wasa ne? Ko kin manta yadda kike kwana kina kuka akan son zaki na? Hawaye ta share tana kallon Abulle. Ba na son sa, yanzu ba na ƙaunarsa. Ba zan koma gidansa ba. Ki yi haƙuri, ni dai kawai ya ban takardata. Nan fa Abulle ta sa kuka, wai Maryama ta zige ‘yarta. A ƙarshe ta tara mitin don ganawa da kowa. A nan ma Muhibba ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ce san ba za ta koma ba. Da yake Allah bai ƙaddara nisan zama tsakaninsu ba, duk san Abulle da auren, haka nan ta haƙura aka raba su. Kowa ya buɗi baki shaida Muhibba yake da haƙuri, kunya da kawaici. A ganin iyayen tunda har ta iya karya bulle ta furta kalmar saki, to akwai dalili babba, wanda kuma aka bar shi a sirrinsu tunda bata ce uffan ba. Sakin ya fiye mata, duk da irin sanda zuciyarta take yi wa Aliyu, so wanda ta girma da shi kuma ta rene shi. Sai dai an zo gaɓar da ta haƙura, ba kuma za ta ci gaba da tafiyar ba. A ɓangaren Aliyu sai da jikinsa ya sanyi, amma kuma bai damu ba, ko ba komai zai auri zaɓinsa kuma a bar sansa. Jarabawar ne ko kaɗai ya rage wa Ramla wanda tuna aka soma. Ta rame, ko yaushe ba ta da aiki sai kuka da tunani. Hankalinta ya kasa kwanciya. Matsowar aurenta da irin shirin da ake yi ya fi komai ɗaga mata hankali. Zuwa lokacin Hajiya ta gama fahimtar Hassan nan ba san Hilal take ba, ba kuma ta ɓoye Anti Zulaiha da Rafi'a ba. A kuwa ranar da suka zo gidan suka taran mata. Kar ma ki fara wannan iskancin, wallahi kika bari ya je kunnen Abba sai kin gane shayi ruwa ne. Ke ba abin kunya ba ne ma a ce kin yaudari Hilal? Yayi rayuwa a ƙasar waje? Ya ga wacce ta fi ki komai da komai, amma bai sa ya canza ba sai ke? Sai ke da amana ta miki karanci ko? Da turo baki gami da tsuke gira. Kalaman Rafi'a ba ƙaramin zafi suka yi mata ba. Kai tsaye ta bata amsa babu ko shakkar komai. Ai ba ni na sa zuciyata san Aliyun ba, Allah ne ya haɗa mu, kuma da yaddarsa shi zan aura. Hilal ni na kawo shi na ce ina so, yanzu kuma na ce ba na so, ba na ra'ayinsa. Yanda ba a yi wa wani cikin ku dole ba ni ma. Marin da Anti Zulaiha ta watsa mata ne yasa ta yin shiru ta dafe kuncinta. Ta mance rabon da fuskarta ta ji mari. Jin zafin zuciya da na marin ya haɗe mata yasa a haukace tana kuka ta ci gaba da magana murya a sama. Eh, eh, ba zan daina son Aliyun ba. Zan iya kashe kaina muddin kuka aurar da ni ga Hilal. Ba na son sa, ba na son sa, ko za a yi min dole ne. Tana gama magana ta fice a guje daga ɗakin Hajiya zuwa ɗakinta, ta rufe ƙofar gami da sa mukulli, ta zube a ƙasa tana kuka. Sa'a ta ɗaya Hajiya na sashen Abba. Zulaiha da Rafi'a suka shiga kallon kallo a tsakaninsu da tsananin mamaki da kuma sanyin jiki. Cabɗe, akwai aiki. Faɗin Rafi'a bayan ta farfaɗo daga suman zaunen da ta yi. Ita kuwa Zulaiha salati ta shiga yi tana ta safa da Marwa a tsakar ɗakin. Kafin ta tsaya ta dubi Rafi'a mai fama da ƙaramin ciki. Wallahi aikin asiri ne. Maza maza Hajiya ta zo a san abin yi. Kamar kin shiga zuciyata wallahi. Ko waye shi kin san bai bar ta haka ba. Me yake faruwa? Hayaniyar me kuke? Kusan a razana suka juya. Abba ne a gaba sai Hajiya a gefensa. Shakka babu muryar Ramla ce ta fiddo su. Ba komai Abba, faɗin Zulaiha cikin son kwantar da hankalin Abban nasu. Ita ma Hajiya shiru ta sanin abin da ke gudana. Ranta na ɓaci don har wani huci take fitarwa. Tuni ta gane hayaniyar Ramla ce, kuma ba akan komai ba sai akan Aliyu. Tana jin Abba na faɗa akan kar su ƙara. Ku mata ne, bai dace a dinga jin muryar ku a ɗage haka ba. Ba na so, kar a ƙara. Suka amsa da to kafin ya fice. Hajiya ta dube su kamar ta yi magana sai kuma ta fasa ta bi bayansa. Ita kuwa Ramla sai da ta ci uban kuka mai isarta kafin ta fito. Kusan hakan ya zame mata jiki. Dosar da abu ya ɓata ranta, ta fi ƙauna ta kulle kanta a ɗaki ta yi kuka har sai ta wuce a karan kanta kafin ta fito. A falon ta iske su gaba ɗaya har Abba. A gefe ga yaya Munir shi ma ya zo. Kusan ma a kanta suke tattaunawa. Ta ɗan ja birki ganin ba su ganta ba, ta koma da baya. Batun furnitures ake yi sai kayan kicin da za a damƙa raga masa a hannun Zulaiha. Komai na Ramlatu ina so ya zama na musamman. Kamun kan yarinyar ya fi komai burge ni. Bata biye wa samarin zamanin nan ba, kuma bata tara su barkatai ba. Hakan ya fi min komai kyau. Kuma shi ya fi dacewa da dukkanin wata ‘ya mace da ta san ciwon kanta. Allah ya mata albarka da ku baki ɗaya. Idan ka cire yaya Munir da ya amsa fuska a sake, Sajiya kam san amsa ne cike da tausayin Abban, wanda bai da masaniya abin da ‘yar tasa ke shukawa. Ni kaina Ramla ta burge ni, kuma ta shayar da ni mamaki Abba.
Allah ya sa ai komai lafiya a gama, ya ba su zaman lafiya. Aka amsa addu'a Munir da amin, ta juya a hankali ta koma ɗakin. Wani sabon kukan ta shiga yi. Ji take ina ma za ta iya ture dukkanin komai ta miƙa zuciyarta ga Hilal. Ina ma za ta iya wannan kawaicin ta auri Hilal, ko don wannan kyakkyawar shaida ta Abba da Munir ya bibiyi rayuwarta. Sai dai kuma daga sadda dare ya raba, duniya ta ɗauki shiru sai kukan karnuka. Kunnuwanta suka shiga sauraron kalaman Aliyu masu tsimata da ƙara mata dukkanin ƙwarin gwiwa. Daga sannan ta sa ƙafa ta shure tunanin kalaman mahaifinta da yaya Munir. Ta ƙara ruɗiya da susucewa akan Aliyu. Ta kuma ƙudirce da ƙara ɗaukar mashi alƙawarin yadda ya rabu da Muhibba domin ta, haka za ta rabu da Hilal ta aure shi. Taɓeja. Allah sarki Abba, wai aka ce rashin sani ya fi dare duhu. Da ka san me ‘yar taka take ƙulla, da ba kai mata wannan kyakkyawar shaidar ba. Sai dai kuma ga dukkan alamu wadda ake yi domin ta ko a jikinta. To Allah ya sa mu dace. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.